Jama'a barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mahukunta a Najeriya sun ce ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar mutum fiye da 300 tun daga watan Yuli. Shugaban Najeriya kuma Muhammadu Buhari na halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a New York, wanda Sakatare Janar Guterres ya buɗe da wani babban gargaɗi. Ko sake sarrafa robobi na yin tasiri a ƙoƙarin da ake na kare muhalli? Muna tafe da ƙarin bayani. Hukumomi a Najeriya sun ce mutane fiye da 300 sun hallaka, wasu sama da 100,000 kuma sun bar muhallinsu sakamakon ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar tun daga watan Yuli. Ruwan ya lalata ɗimbin gidaje da gonaki. Najeriya dai na fama da ambaliyar ruwa mafi muni a cikin shekaru da dama. Daga Abuja ga rahoton Isaac Khalid.
A halin da ake ciki dai, Najeriya na fuskantar ambaliyar ruwa mafi muni cikin shekaru da dama, inda hukumomi suka bayyana cewa daga cikin jihohin ƙasar 36, akalla 29 sun fuskanci wannan matsala ta ambaliya, wasu ma na ci gaba da fuskanta. Kuma ana danganta wannan lamari ne da ainihin ruwan sama da ake samu kamar da bakin masaki a daidai wannan lokaci tun daga watan Yuli zuwa yanzu. Kuma hukumomi na fargabar cewa akwai yiwuwar a ci gaba da fuskantar wannan matsala ta ambaliya, yayin da koguna da madatsun ruwa ke ci gaba da cika suna batsewa. A wasu lokutan ma su kansu hukumomi ne suke sako ruwan irin waɗannan madatsu domin rage su don kada su fashe da kansu. Haka zalika na faruwa a cikin Najeriya da kuma madatsar ruwa ta Lagdo da ke ƙasar Kamaru mai makwataka da Najeriya, inda ruwan kan kwararo zuwa cikin Najeriya kuma a samu matsala ta ambaliya. Masana dai na cewa wannan duka alamomi ne na illa ko matsala ta sauyin yanayi, yayin da a ɓangare guda wasu masanan ke cewa ana ci gaba da samun mummuna hasara ne saboda rashin ɗaukar matakai na takaita tasirin ambaliyar, yayin da a ɓangare guda kuma ba a ɗaukar matakai na kiyayewa, musamman kwashe mutane daga yankuna da ake jin za su iya fuskantar ambaliya. Ko da yake hukumomi dai na ci gaba da ba irin mutane da ke zaune a irin waɗannan wurare shawara ta cewa su kauce, yayin da hukumar agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta buƙaci gwamnatocin jihohi da su taimaka wa irin waɗannan mutane domin su samu matsugunai na daban. A ɓangare guda ita tana batun cewa ta tura ƙarin ma'aikatan agaji da kuma kayan agaji domin taimakawa waɗanda ambaliyar ke shafa.
Za ku iya samun wasu bayanan akan ambaliyar ruwan da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An buɗe taron shekara-shekara na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77 a birnin New York. Babban magatakardar majalisar Antonio Guterres ya yi gargaɗi da babban murya cewa ƙasashe ba su shirya ba kuma ma ba su da niyyar tunkarar ƙalubalen da muke fuskanta a wannan zamani. Mr. Guterres ɗin ya gaya wa shugabannin cewa tsadar rayuwa da ɗumamar yanayi sun addabi duniya kuma ana zagon ƙasa ga aƙidojin majalisar. Ya yi gargaɗin cewa ɗorewar bil'adama da duniya baki ɗaya na fuskantar barazana. Taron na New York, wanda shine na farko tun bayan ɓarkewar annobar corona, zai mai da hankali kan bala'in yunwar da ya addabi mutum miliyan 50 da kuma tasirin yaƙin Ukraine. To a jawabinsa a taron majalisar, shugaban Senegal Macky Sall shi ma ya kamsasa irin damuwar da Mr. Guterres ɗin ya nuna kan matsalar tattalin arzikin da ƙasashe ke fuskanta.
Fragilise davantage les économies les plus faibles.
Tashin hankalin da ba a taɓa ganin irinsa ba na ƙara dagula tattalin arzikin ƙasashe masu rauni da haifar da cikas ga buƙatar ta samar da ƙarin kuɗi don rage illar hauhawar farashi da tallafawa magidanta da suka fi buƙatar ɗauki, musamman matasa da mata.
Notamment les jeunes et les femmes.
To bari mu duba wasu labaran duniyar. Masu aikin ceto a Japan na gargaɗi game da haɗarin kwararar taɓo yayin da ɗaya daga cikin guguwa mafi ƙarfi a shekaru da dama ke ci gaba da kaɗawa a ƙasar. Kawo yanzu guguwar nan Madol ɗin mai tahe da ruwa ta hallaka aƙalla mutum huɗu tare da jikkata wasu fiye da 80 a tsibirin Kyushu na kudu maso yammacin Japan ɗin. A Hong Kong an kama wani mutum da ya je ƙaramin ofishin jakadancin Birtaniya jiya da dare.
don karrama marigayiya Sarauniya Elizabeth ta biyu. A cewar rahotanni, mutumin mai shekara 43 ya yi ta waƙe-waƙe da mabusa. Waƙoƙin sun haɗa da wata mai alaƙa da zanga-zangar 2019 da kuma taken ƙasar Birtaniya. 'Yan sanda sun gaya wa BBC cewa an kama shi ne a ƙarƙashin wata doka ta zamanin mulkin mallaka. A kowace shekara kimanin tan miliyan 11 na robobi ne ke ƙarewa a teku, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Ko a ƙasashen da ake kwashe ɗimbin sharar robobin, a zahiri kaɗan ne kawai ake sake sarrafawa. Ga Imam Sali da ƙarin bayani kan ko lalle sarrafa robobin na yin wani tasiri wajen kare muhalli.
Duk da dukkanin surutan da ake yi game da sharar roba, muna ƙara samar da sabbin robobi fiye da a baya. A zahiri za mu iya amfani da alkinta robobi domin fita daga wannan? Kashi 9% ne kawai na sharar robar da aka yi, aka sake sarrafawa. Don haka me yasa adadin ya zama ƙalilan?
We have
Muna da manyan ƙalubale game da tara robobin. Ƙasashe da yawa ba su da isassun kayan aikin tara su, don haka yawancin waɗannan robobi ba a sake sarrafa su.
Amma bari mu yi misali da Jamus, wadda a gaskiya take da ƙoƙarin tattara sharar roba. Suna tsitsince kusan kashi 99% nata bayan rarrabewa, ƙasa da rabin abin da aka tattara za a sake alkintawa. Sauran ko dai sun yi datti da yawa ko kuma suna da wuyar rarrabewa, kuma yawancin waɗannan ana ƙone su ne. Daga cikin tarin da aka zaɓa domin sake sarrafa su, a zahiri ana aika kashi 1 cikin 3 zuwa ƙasashen waje.
Ƙasashe masu arziki suna da albarkatun da za su tara robar, don haka ba za ka ga shara a kan tituna kamar yadda za ka gani a wasu ƙasashe na Asiya ba, amma suna da arzikin da za su ɓoye ta ko kuma su fitar da ita zuwa wasu ƙasashe.
Yana kuma da wahala a gano abin da ya faru da zarar ta tafi. Turkiyya da Thailand da Vietnam da Pakistan da India da Hong Kong da Mexico duk suna karɓar sharar roba daga wurare kamar Turai da Amurka da Japan. To me yasa take da wuyar sarrafawa? Akwai nau'ukan robobi guda bakwai. Na farko shine kwalaben abubuwan sha ko PET, ɗaya daga cikin mafi sauƙin alkintawa. Galibi ba su gurɓata sosai. A Turai ana tattara kashi 60% na kwalaben na PET, amma ƙasa da kashi 1 cikin 3 nasu ne za su zama sabbin kwalabe. Wasu daga cikin robobin kan rasa nagartarsu a lokacin aikin sake sarrafa su. An yi amfani da kashi 31% zuwa tire kamar wannan. Sannan an yi amfani da kashi 1 cikin 4 nasu a matsayin yadiddika, ba a faye alkinta tire da yadiddika ba.
A nan tsarin tattalin arziki ne za a zarga da laifi saboda a yanzu yin sabon roba ya fi arha fiye da sake sarrafa ta.
Ko da masana'antu na son yin kayayyaki daga robar da aka sake sarrafawa, a yanzu haka babu isassun su. Kamfanonin mai suna dogara akan gaskiyar cewa za mu ci gaba da amfani da sabbin robobi.
A cikin shekaru 10 masu zuwa samar da robobi ba zai ragu ba, zai ƙara ƙaruwa ne kawai. Amurka ce ke kan gaba a jerin. Suna shirin faɗaɗa yawan samar da albarkatun man fetur ɗinsu a cikin shekaru 10 masu zuwa, haka ma China.
Akwai ƙarin hanyoyi da yawa masu sauƙi domin kaucewa sharar roba. Wannan shine don rage abin da muke yi, da kuma sake amfani da duk abin da za mu iya. Kuma hakan na yiwuwa. Coca-Cola ita ce kan gaba wajen haddasa gurɓatar roba a duniya, kamar yadda wani bincike na ƙungiyar fafutukar amfani da roba ta Break Free daga Plastic ya nuna. Ya ce tana son ta zama jagora wajen nemo mafita. A Brazil kuma tun 2018 ta fara aikin gwajin kwalaben roban da za a alkinta. Kuma ta ce ta alkinta kwalabe miliyan 200 a shekara. Amma kuma ana samar da tan miliyan 460 na sabbin robobi duk shekara. A wannan yanayin za a ɗauki lokaci mai tsawo kafin alkintawar ta cimma wancan adadi.
To a ɓangaren wasanni kuma, Cristiano Ronaldo ya shiga gaban Lionel Messi da Neymar da Kylian Mbappe a matsayin ɗan ƙwallon ƙafa da ya tasiri a Instagram wanda zai je gasar duniya ta bana. Yau mabiyan Ronaldo ɗan wasan gaban Portugal sun ƙaru da kashi 48% a shekara guda da ta wuce. A Instagram ɗin mabiyansa sun kai miliyan 480, yayin da mai biye masa Lionel Messi na Argentina ke da miliyan 360. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.